بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. A cikin karatunmu na Aljami'u Sahih lil Imam al-Bukhari, a cikin littafan da suke da alaƙa da aikin hajji, za mu tashi yau a cikin Kitabu Jaza'is Said, wato littafin sakamakon wanda ya farauci wani abu alhali yana cikin halin ihrami ko alhali yana cikin harami, duk da yake ana magana na halin ihrami ne. Kamar yadda muka sani, farauta gaba ɗaya mutlaƙan, sawa'un lil muhrimi aw lil halal, ga wanda yake cikin ihrami ko ga wanda baya cikin ihrami, haramun ne a cikin alharamul makani, wato a cikin haram na garin Makka. A kamar yadda yake kuma mutumin da ya riga ya ɗauki ihrami a ko ina yake, shi ma haramun ne gare shi yin farauta. Wato wannan Allah subhanahu wataala yana nuna mana yanda har dabba Allah subhanahu wataala yana fushi idan aka yi ta'addanci a kansa. Yanda Allah yake fushi akan, to in Allah yana fushi da ta'addanci akan dabba, to balle wanda Allah subhanahu wataala ya karrama sama da dabba. Ga yanda Allah yake fushi, yake wato intiƙami. An san intiƙami ba? Revenge, ɗaukan fansa idan aka shiga haƙƙin dabba a wato yanayi wanda Allah subhanahu wataala ya zaɓa don ya zama mana yanayi na muzaji, wato yanayi wanda yake na misali. Saura Allah subhanahu wataala ya halatta mana mu yanka dabba mu ci a wajen wannan yanayin, saboda kamar yanda malamai suke faɗi, al-Imamul Juwaini yana faɗin cewa abin da ya sa aka halatta maka, duk daga dabba akwai azaba a tare da ita, ba dabba ba kawai, dukkan halitta, kila ma itatuwa ma sun fi azabtuwa, amma mun fi sanin na dabba saboda kukan da yake bayyana da sauransu, saboda hurumin ɗan adam a wajen Allah subhanahu wataala, kiyaye rayuwan ɗan adam yana gaba da kiyaye rayuwan dabba. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya halatta wa ɗan adam watan a wajen cikin wannan ihrami din. Amma a halin ihrami, to Allah subhanahu wataala ya haramta farautan dabban tudu. Al-Imam al-Bukhari ya ce wa qaulillahi ta'ala la taqtulu sayda wa antum hurum. Babu qaulillahi ta'ala la taqtulu sayda wa antum hurum. Wa man qatalahu minkum muta'ammidan fajaza'un mithlu ma qatala minan na'am yahkumu bihi dhawa adlin minkum hadyan baligha al-ka'bati aw kaffaratun ta'amu masakin aw adlu dhalika siyaman liyadhuqa wabala amri. Afa Allahu amma salafa wa man aada fayantaqimu Allahu minhu wallahu azizun dhun intiqam. أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما واتقوا الله الذي إليه تحشرون. Wato ya cire farkon ayan saboda dai hukuncin ne kawai ake isar mana. Ya ayyuhal ladina amanu la taqtulu sayda wa antum hurum. A waɗannan ayoyi biyu daga Suratul Ma'ida, aya ta 95 da aya ta 96, su ne al-Imam Bukhari kaɗai ya sanya a matsayin babi a wannan babin na farko na Kitabu Jaza'is Saidi. Saboda kamar yadda muka sani, dama tsarin sa kenan, idan ya shigo babi inda aya a cikin wannan matsalan, zai kawo ayar, kila ma ya ma babin unwani da aya, ce babu qaulin lahi ta'ala kamar nan ko. To sannan sai ya zo inda hadisan da ba su cika sharaɗinsa ba, sai ya yi matashiya da su. Shine zaka ji ana mu'allaqat ɗinsa ko.
To bayan nan sannan sai ya kawo wannan. Na cikin bambancin Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim. Al-Imam Muslim baya wannan, baya kawo hadisan da suka fita daga sharaɗinsa a cikin littafinsa gaba ɗaya. Shi kuma Al-Imam Bukhari yakan kawo su a matsayin unwanin babi ko ya ta'aliƙin su a matsayin matashiya ga babi. Wasu suka ce wannan ne dalilin da mutanen Maghrib, wasu daga cikin suka fifita Sahihul Imam Muslim akan Sahihul Bukhari. Allah ya ce, kada ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku farauci, ku kashe abin farauta alhali kuna cikin yanayi na ihrami, kuna cikin ihrami, wato kun riga kun ɗauki niyyan aikin hajji. Wa man qatalahu minkum muta'ammidan fajaza'un mithlu ma qatala minan na'am. Yace wanda ya kashe shi, wato ya kashe abin farauta a cikin ku da gangar, da gangar. A kalmar da gangar a nan shine abin da Alƙur'ani ya faɗa, amma hadisi ya zo da ƙari akan wannan da gangar ɗin. Kuma kamar yadda muka sani, akwai wata ƙa'ida ta fiƙihu muhimmiya. Al-mahzuratu allati fiha al-itlaf la yu'dharu fiha al-insanu bi jahl. Al-mahzuratu allati fiha alaiha ko fiha itlaf la yu'dharu fiha al-insanu bi jahl. Duk wani abu da shari'a ta hana bi jahlin aw khat'in aw nisyanin, in nace bi jahl sauran duk suna bayan shi, bi jahlin aw khata'in aw nisyanin, duk wata abu, wani abu da shari'a ta hana wanda yake zai kai zuwa ga in an aikata shi za a rasar da wani abu, za a rasar ma wani da wani abu, sawa'un abin da za a rasar ɗin nan rai ne, sawa'un dukiya ne, sawa'un mutunci ne, sawa'un manfa'a ne, kowanne ne daga cikin waɗannan, matukan zai kai zuwa ga rasarwa, ba almahzuratu lati fiha taraffuhu ba, in dai itlaf ne, ana ce musu mahzuratul itlaf. In dai mahzuratul itlaf ne, to jahilci, rashin sani ba uzuri ba ne a ciki, kuskure ba uzuri ba ne a ciki, sai dai ya zama dalilin haffafa hukunci, sauƙaƙa hukunci. Idan an yi da jahilci ga hukuncinsa, da ta'addanci, in an yi da rashin sani sai a sauƙaƙa hukuncin ko, amma ba zai hana hukunci ba matukan an yi itlafin wani abu. To kuma qatlus saidi kaga rasar da rai ne, saboda haka itlafi ne, da abin da yake kuma da itlafi ba magana. Dan haka cewa muta'ammidan a nan, wasu ba su yi tibarin wannan mafhum din ba nan wajen, amma ba na son shiga nan wajen. Mafi muhimmanci dai shine malamai sun ce a sunna ita ce ta zo da kashewan kuskure, Alƙur'ani kashewan ganganci kawai ya zo da shi. Duk mutumin da ya kashe abin farauta, kashewa kuma ya haɗa da duk abin da yake tattare da shi, taimako cikin kamawa, nunawa, duk wani abu da yake tattare da kashewan, al'anatu alaihi, to shi ma daga ciki ne. Fajaza'un mislu ma qatala ko fajaza'u misli ma qatala, fajaza'un mislu ma qatala minan na'am, wato zai zama za a sakayya, wato ya zama zai biya kwatankwacin abin da ya kashen nan daga dabbobin gida, daga dabbobin gida. Wato kwatankwaci a nan, malaman Malikiya da malaman Shafi'iyya sun tafi akan cewa kwatankwacin da ake nufi shine kwatankwaci na halitta, almithliyati fil khilqati. Idan abin da ya kashe misali jimina ce, da tunda jimina tana da girman jiki, tana da dogon wuya, to zai biya raƙumi. Idan abin da ya kashe alhimarul wahshi ne, to zai biya da sanuwa. Idan abin da ya kashe barewa ne, to zai biya Da akuya. Haka dai har in ya kai ga abin da ya kashe fara ne, tunda babu wani abu na cikin gida wanda yake ya halatta a ganin masu ganin an kashe fara, domin akwai akwal in an farauci fara akwai, domin wasu na ganin cewa fara daga cikin saidul bahri, kuma ga yanan uhilla lakum saidul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum wa lisayyara. Saboda haka suke ganin, amma dai wannan kauli ne, akwai maganganu masu tsawo a ciki, amma dai wasu suna ganin an kashe fara to shikenan za a bada tamra, saboda tamra duk da ba na'am bane, amma dai fara bata wuce tamra ba, to sai a bada tamra a kanta. Da haka idan ya kashe zai biya. Malaman Malikiya kamar ce suka ce mithliya din a cikin halitta ne. Malaman Hanafiya suka ce mithliya a kima ne, a kima ne. Saboda haka idan abin da ya kashe ke ba da wata dabba mai kiman naira miliyan 1, idan haka duk dai abin da ya kashe zai ba da kima, kima ne ma'auni. Wannan magana nasu wajihi ne, musamman a yanzu. A wancan lokacin kila akwai uzurin da babu wannan ma'anan, saboda yanzu akwai dabbobi da suke ƙara samun kima saboda wata kima mudafa da dalili yasa aka sa musu. Misali, akwai dawaki da ake amfani da su a wajen polo, za a ga suna da kima na musamman, ba wai daidai suke da kowane doki ba. Ko akwai wannan tsuntsun mai kuka, aku kuturu, aku, ko kaga aku yana da wani daraja, yana da wata daraja ta musamman. Banda shi akwai nau'in tsuntsaye, shaho. Kaga an ka ce wai shaho kawai girma daidai girman shi ne za a kamo, kaga yanzu shaho yanda yake da tsada ƙwarai, kaga ai ba za a yadda yake a khamsun fawasiq yuqtalna fil halli wal harami, al hid'atu, al ghurab wal hid'atu. Wasu sun ɗauki al hid'atu suka ce har da shaho. Al hid'a ita ce abin da take ikhtitafin, take zuwa ta ɗauke wani abu da ƙarfi da sauri, ko kaman shirwa, ko to sai wasu suka ce ba wai shirwa bane kawai, duk abin da yake nau'o'inta. Saboda kaga shaho ba za a biya ba kenan a wannan ka'idan na hamsin yuqtalna, hadisin na Asma. Amma dai muhimmi, shaho kaga yanzu yana daraja, yana da daraja, ko ba za a ce idan an kashe shi kawai a bada abu mai daidai girmansa ba. Haka dai akwai abubuwa da ƙanana ne a hajami amma suna da daraja na musamman. Saboda haka wannan ƙaunin na al-Imam Abu Hanifa a nan wajen zai zama yana da wajaha ƙwarai da gaske, abin lura ne, wato a kalli kima ɗin. Ya hukumu bihi dawa adlin minkum hadiyan baligal ka'bati aw kafaratun ta'amu masakin aw adlu dhalika siyaman liyadhuqa wabala amri. Ma'abuta adalci guda biyu za su yi hukunci cewa eh, wannan abin da ya bayar din ya yi daidai da abin da ya kashe. Mafi yawan malamai sun tafi akan shi kanshi zai iya shiga cikin biyu, wato zai iya zama ɗaya daga cikin wanda za su yi hukuncin, shi kanshi wanda ya kashe abin. Tunda minkum aka ce, tunda shi ma yana ciki, to shi ma ya shiga kenan. Mutane masu adalci, adalai guda biyu za su yi hukunci su tabbatar da cewa wannan abin ya kai kiman abin da aka kashe. An yi saɓani kimansa a yanke ko kimansa da rai. Hadiyan baligal Ka'aba, watan hadaya wanda za a kai shi ɗakin Ka'aba, wannan abin da zai bayar ɗin sai a shiga da shi haram, a yanka shi a can, a raba ma talakawan haram ɗin idan abin yanka ne. Amma idan ba abin yanka ba ne, domin malamai sun yi magana akan nan badaliya ɗin, au kafaratun ta'amu masakin aw adlu dhalika siyaman. To idan kafaratun ta'amu masakin ne, to shi ma baligal ka'abati ne ko ba haka ba? Tunda nan an ce hadiyan baligal ka'abati, ka lura ba a ce yakumu bihi zawa allin minkum aw kafaratun mislu ma qatala minan na'ami aw kafaratun ta'amu masakin hadiyan baligal ka'abati ba, sai aka ce hadiyan baligal ka'abati aw kafaratu. Saboda haka Imamu Malik sai ya itibarin wannan ma'anan na nan wajen, sai ya ce a hadaya in yanka ne za a yi abu za a bayar na misliya, to sai an kai shi a harami. Amma idan abinci ne, tunda ba a ce shi ma hadiyan baligal ka'abati ba, to shi a wannan wajen da aka yi din a nan ne za a ba mutanen wajen, talakawan wajen. Shi bai kalli itibarin Wannan baligal kaba akan har da waɗancan ba, wato bai haɗa shi da jaza'u mislu ma qatala minan na'ami ba. Wato zai bada abincin miskinai. Mafi yawan malamai sun tafi akan wato gwargwadon nauyin dabban, zai bada abinci gwargwadon nauyin dabban. Idan misali nauyinta kilogram 1000 ne, to zai bada, misali idan buhun shinkafa zai bayar, sai ya bada buhun shinkafa 50-50 kg guda 20. Idan nauyinta ya fi haka, suna cewa idan giwa ne ya za a auna, suka ce a nemo jirgin ruwa kwale-kwale irin tasu ta wancan lokacin, a ja giwan a saka ta a jirgin ruwan daidai yadda ta danna inda ruwa ya alama, sai a cire giwan, sai a yi ta zuba hatsi har sai ya danna daidai haka shi ma. Wai fa nan duk haƙƙin dabba Allah yake karewa, haƙƙin dabba. Sannan kuma yanzu kaga mutane a ƙasashen musulmai mun fi kowa mummunan mu'amala da dabba, ko a ɗauki ‘yar ƙaramar mota a sanya mata shanu biyu uku, ka ɗauko dabbobi a aje su a matse su tun daga, ba zan faɗi sunan garin ba, yana da girma a wajena, to tun daga Haɗeja har Lagos, ko a ɗaɗɗaure su, a hana su shan ruwa, a hana su abinci, suna ɗaure ana dukansu. Wannan abin ina yawan faɗi, mun yi karatu mai yawa akan wannan, har kutubobi mun yi da yawa akan wannan. Wallahi zai iya kai mutum wuta. Ko dukanmu mun san hadisin mai mage, ko? Saboda haka mu kula ƙwarai da gaske wajen kula da haƙƙin dabba. Nan duka haƙƙin dabba ne Allah subhanahu wataala yake karewa, cewan ga idan mutum yayi ga abin da zai, sai ya bada abinci daidai gwargwadon nauyin wannan dabban. A ba kowa mudu ɗaya, kowane miskini ɗaya mudu ɗaya a wajen malaman Malikiya. A wajen Ahnaf kowane miskini ɗaya mudu 2, so da a ganin su mudu 2 ne zai ishi mutum ci rana guda. Ana lura da mai ci da yawa ne. Au adlu zalika siyaman, ko kuma ya yi kwatankwacin adadin wannan muddan. Idan mudu 1000 ne, to ya azumi 1000. Au adlu zalika siyaman, idan mudu 100 ne, ya azumi 100. Ko da yake wasu malamai daga cikin Ahnaf da Hanabila sun tafi akan cewan azumi baya taɓa wuce 60, saboda ko a rasa rai na ɗan adam kuma shine ashrafu makhluk. Allah subhanahu wataala bai sanya azumi ya wuce 60 ba, saboda haka kafara gaba ɗaya ba zai wuce azumi 60 ba. Daga azumi 60 ko dai ƙasa da 60 zuwa 60 shikenan matukan tukewa. Li yazuqa wabala amri, dan ya ɗanɗani azabar abin da ya aikata na zuwa ga abin da Allah subhanahu wata'ala ya hana ga mutumin da yake cikin halin ihrami. Afallahu amma salaf, abin da ya wuce Allah ya ce ya yafi. Wa man ada fa yantaqimullahu min, yace amma wanda ya kuskure ya dawo, wanda ya kuskure ya dawo, to Allah subhanahu wata'ala zai ɗauki fansa a kansa. Wanda ya ƙara maimaita, shi yasa wasu malamai, ina zaton Ibn Shihab Zuhri yana cikin su, sun tafi akan cewa idan mutum ya kashe a Saidul Barri yana cikin ihrami, na farko zai yi wannan ɗayan ukun nan, amma in ya ƙara to ba abin da za a yi, sai a ce to kai da Allah, saboda man ada fa yantaqimullahu min, ba maganan kuma nan ya wuce kafara kuma, sai a ce to ka gamu da Allah. Allah ya muntu ba, Allah ya kare mu. Wannan fa duka haƙƙin dabba ne, ina maimaita, haƙƙin dabba ne Allah yake wannan magana akai. Wallahu azizun zuntiqam, Lalle Allah mabuwayi ne kuma mai tsananin intiƙami ne, mai tsananin kamu. Allah mun tuba ya kare mu. Uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum wa lisayyara. An halatta maku farautar ruwa, watan da abin da yake cikin ruwa, ko da kuna cikin ihrami, an halatta maku abin da yake rayuwansa a cikin ruwan ne, banda abin da rayuwansa yake haɗa ruwa da tudu. Wanda rayuwansa a cikin ruwan ne, duk abin da rayuwansa zalla a cikin ruwa ne, banda abin da yana rayuwa a tudu kuma yana rayuwa a ruwa. Duk abin da yake rayuwa a tudu yana rayuwa a ruwa, to ya zama ya haɗa halal da haram. To ka san kuma duk abu in ya haɗa halal da haram, to ana rinjayar da janibin haramci. Ko idan ruwa ya zama ga mai tsarki an zuba mashi giya ya cakuɗa da shi, ba za su rabu ba, to shikenan janibin haramci ya rinjaya. Ko shi yasa ma'aikatun da ko masarif, bankuna da sauransu, wanda suke mu'amala da halal da haram cikin mu'amalarsu a al'adance, malamai suke haramta ta'amuli da su saboda cakuɗan halal da haram ɗin. Inda sun iya bambancewa halal daban haram daban, sai a ƙyale su da haram ɗinsu. To da abin da yake farautar ruwa ne, a wannan an halatta muku shi, wa ta'amuhu, da abincin ruwa ɗin. A wasu ka ce ana nufin sauran abin da ke cikin ruwa, amma dama ta'amul barri ma ya halattacce ne. Da haka suka ce a abin da ake nufi da ta'amuhu, abin da farautaccen ruwa ya ci ko ya farauta. Wasu suka ce a'a, dabban da take ta cikin ruwan ta rasu ta mutu a ruwa, ruwa ya jefo ta tudu, to ita ce ta'amu, watan abin da ta asalinta na ruwa ne, ruwa ya jefo ta tudu, to wannan ta halatta gare ku. Wasu kuma suka ce a kawai ta'amu ana nufin an halatta muku amfana da shi a sauran nau'o'in amfani, kuma an halatta muku cin shi. Mata'an lakum, watan abin jin daɗi ne gare ku, abin da za ku amfana da shi ne, wali sayyara, kuma haka sauran matafiya su ma ku ci, ku yi guziri, ku ba matafiya su ma su ci. Duk matafiya, watan Allah subhanahu wataala halatta musu wannan abincin ruwa ɗin. Wa hurrima alaikum saydul barri ma dumtum huruma, amma an haramta maku abin farautan tudu matukan kuna cikin ihrami, kuna masu ihrami, watan kun riga kun ɗauki niyan hajji. Wattaqullaha alladhi ilaihi tuhsharun, kuma ku ji tsoron Allahn da zuwa gare shi ne za ku koma. Wato wannan dai yana nuna mana kamar yadda muka faɗi a yanda Allah subhanahu ta'ala ya girmama lamarin abin da yake ba ya da dabara ko ƙoƙarin kare kansa. To amma a cikin komai Allah zai samu mabawa wata mafita da wata uzuri. To daga cikin mafitan shine aka samar mashi saidul bahri, wato abin da yake cikin ruwa. Babun idza sada halalu fa ahda lil muhrimi saida akalahu. Wato a nan wannan babin yana magana idan mutumin da yake shi ba ya cikin ihrami amma ya riga ya wuce miƙati, yana wajen da bayan miƙati ne, masu ihrami suna wajen, sai shi ya farauci abin farauta ɗin, sai ya ba da hadayansa, ya ba da naman abin farautan da shi ya farauta, shi wanda yake baya cikin ihrami ya farauta, ya baiwa mai ihrami naman, to mai ihrami zai iya ci. Matsalan saɓani ne, jamhur sun tafi akan cewa zai iya ci, wasu sun tafi akan cewa ba zai ci ba, kowanne yana da dalilansa. Amma dai kauli mai rinjaye shine zai iya ci saboda hadisan da suke cikin wannan. Walam yara ibn Abbas wa Anas bidhabhi ba'san wa huwa ghayru sayd nawul ibli wal ghanami wal baqari wad dajaji wal khayli yuqalu adlu dhalika mithlu fa idha kusirat idlu fa huwa zinatu dhalika qiyaman ay qiwaman ya'diluna yaj'aluna adla.
Ya ce wannan kaga ya yi taliki ko lam yara Ibn Abbasin wa Anasun bi dhabhi ba'san. Ya ce Ibn Abbas da Anas suna ganin mutum ya yanka dabba bayan ya shiga halin ihrami babu laifi. Mutumin da yake cikin ihrami ya yi yanka babu laifi, ba suna nufin ya yanka abin da aka farauta ba, suna nufin da ya yanka dabba kawai babu laifi. A Ibn Abbas hadisinsa yana cikin musannaf ɗin Abdulrazak, wanda Ikrima ya ruwaita daga gare shi cewa Ibn Abbas suna cikin ihrami ya yi mashi umarni da ya yanka masa dabba. Don haka a suke yake ganin ya ambaci wannan saboda wannan hadisin na Abdulrazak. Shi ma na Anas ɗin akwai hadisi a musannaf ɗin Ibn Abi Shayba na Sabbah al-Bajali, shi ma da ya tambayi Anas ibn Malikin akan yankan dabban ga mai ihrami, ya ce mashi babu laifi, zai iya yi. To wannan dai shine abin da suka dogara da shi na ganin halaccin haka ɗin. Wa huwa ghairu saidi, yace domin yanka azabhu shay'un wa Saidu shay'un, yanka daban, farauta daban, saboda haka yanka ba farauta bane. Yace kwatankwacin raƙumi da akuya, wata aka ce ganam ana nufin kawai ƙaramar dabba dai, sawa'un min dawati sufi aw min dawati sha'ri, ko tumaki ko awaki, wal baqari da shanu, wadda jaji da kaji, wal khaili tofa da dawaki. Saboda ka san a wajen mafi yawan malamai naman doki ba haram ba ne, za a iya yanka doki a ci, amma malaman Malikiya sun saba a cikin wannan matsala. Malaman Malikiya ba su yadda da wannan ba. Amma dai matsala ce fiqhiyya gaskiya, matsala ce ta fiqihu, ba ta kai a ɗaga murya ba, saɓani ne na fiqihu. Malaman Malikiya suna da dalilansu da yawa, daga ciki faɗin Allah subhanahu wata'ala: wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Suka ce ai ga nan Allah ya faɗi abin da ya halicci alkhailu dan shi, kuma da ya tashi faɗi sai ya haɗa su da abubuwan da an san cewan ba su halarci a ci ba, ko wal khayla wal bighala wal hamira. Saboda haka wannan ya nuna maka cewa ba a cin naman doki, ba a cin doki. Doki an yi shi dan hawa ne. Dalilan malaman Malikiya suna da yawa, suna da yawa. Wannan yana ciki. Sannan duk wani hadisi da ya zo wanda ya nuna an ci naman doki, malaman Malikiya suna da kauli a kansa. Misali, hadisin Nana Asma cewa mun ci naman doki a zamanin a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina. Abai ta faɗa kira mun yanka doki a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina. Suka ce to na ɗaya dai wannan hadithatu ainin ne, ba cewa ta yi muna yankawa ko ana yankawa ba. Sannan duk da ka'ida aka yi abu a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a ka'ida Allah yana sanar da shi ya faɗi hukunci a kai. To amma wannan babu nassi akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masu yi ko ya hana su. Kuma zai yuyu ma a babin rukhsa ne, irin wancan hadisin na Jabir na Khaibara da ya ce an haramta mana cin alhumurul ahaliya, ko a hurrima alaina luhumul humuril ahliyati fi Khaybara, ko wa rukhisa fil khayli, wa rukhisa fil khayli, an mana rukhsa a cin doki. Yace to ai baka ji an ce an haramta mana alhumurul ahliya, kuma baka ji an ce a Khaibara bane an haramta mana cin naman jaki, an mana rangwame Ai da kaji rangwame, to wani abu ne mai alaka da zarura, wata zarura ce ta ba da daman a yi abu, kuma babu abin da yake nuna cewa bayan wannan zaruran an ɗauke ko ba a ɗauke ba. So suna dai da maganganu da yawa, ba wani ba wai ba su san nusus ɗin ba ne. Kuma ka san shi Imamu Malik yana da wani abu. Khabarul ahad, hadisan ɗaiɗaiku, ba su kai aikin mutanen Madina ƙarfi ba a wajen Imamu Malik. Yana ƙaddamar da aikin mutanen Madina a zamaninsa, ba mutanen Madinan zamaninsa, akan hadisin ɗaiɗaiku, don a wajen shi aikin mutanen Madina yana daidai da hadisi ne mutawatiri tawaturan amaliyan. Wallahu alam. So maganganu dai da yawa a ƙarƙashin wannan. Amma dai sauran malamai sun tafi akan halaccin cin naman doki. Yuqalu, ana cewa adlu zalika, yace aka ce adlu zalika, kamar inda can auka faratun ta'amu masakina, adlu zalika siyaman, wato mislu zalika, daidai wannan. Fa idza kusirat idlun fa huwa zinatun. Yace amma idan aka yi kasran awwaluhu, aka ce idlu maimakon adlu, to yana nufin daidai na kilo na nauyi, daidai na nauyi shine idlu, daidai na kwatankwaci na abin da ido zai gani wa kaza daidai kaza ne shine adlu, daidai na ganin ido, daidai kuma na awo shine idlu. Qiyaman qiwaman, wato an ce qiyaman abin da yake aka sa shi a abin watan ma'aunin kula ga mutane, abin da mutane za su yi amfani da shi don ya tsara rayuwansu. Ya adiluna, suna gwamawa, suna haɗawa. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Ya'dilun, suna gwama shi da wani, wato suna shirka, suna kwatanta, suna daidaita shi da wanda ba shi ba subhanahu wa ta'ala. حدثنا معاذ بن فضالة قال حدثنا هشام عن يحيى عن عبد الله بن أبي قتادة قال: انطلق أبي عام الحديبية فأحرم أصحابه ولم يحرم، وحدث النبي صلى الله عليه وسلم أن عدوا يغزوه، فانطلق النبي صلى الله عليه وسلم، فبينما أنا مع أصحابه تضحك بعضهم إلى بعض، فنظرت فإذا أنا بهمار وحش، فحملت عليه فطعنته فأثبته، واستعنت بهم فأبوا أن يعينوني، فأكلنا من لحمه وخشينا أن نقتطع، فطلبت النبي صلى الله عليه وسلم أرفع فرسي شأوا وأسير شأوا، فلقيت رجلا من بني غفار في جوف الليل، قلت: أين تركت النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال: تركته بتأهن وهو قائل السقيا. فقلت: يا رسول الله، إن أهلك يقرؤون عليك السلام ورحمة الله، إنهم قد خشوا أن يقتطعوا دونك فانتظرهم. فقلت: يا رسول الله، أصبت حمار وحش وعندي منه فاضلة. فقال للقوم: كلوا وهم محرمون. Wannan hadisin ganan da isnadin shi daga Abdullahi ibn Abi Qatada, yace baban shi Abu Qatada al-Ansari ya kama hanya amul Hudaybiyya, ya fita tare da jama'an sahabbai, tare da wato manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai abokan tafiyansa suka yi ihrami, amma shi bai yi ba. Malamai sun ta maganganu akan me yasa shi bai yi ihrami ba. A ƙauli mafi rinjaye a cikin duka maganganun shine Yana cikin saƙo ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a wani hadisi, ya aike shi ne domin karɓo zakka. To yana hanyar dawowa sai ya haɗu da sahabbai, shi baya cikin ihrami, saboda haka sai ya juya tare da su ya bi su zuwa Makka, amma ba da niyan aikin hajji ba. Wasu ka ce a'a, ya fita ne saboda wannan maganan bin hanya din, saboda maganan adu da aka ce yana tarassudin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, dan ya zama cikin wanda za su yi mudafa'an wannan adu din, wallahu alam. Wa hudditha an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama anna aduwan yakzuhu. Aka baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka faɗa wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama cewa abokin gaba na nan yana shirin kawo hari, ko ya taho domin ya kawo hari ga rundunar musulmi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi akan hanya, ya yi wa kuma wasu sashin sahabbai umurni, kamar yadda zamu gani a wani hadisi a gaba, a ta gefen kogi, wato su raba hanya, su waɗannan su bi ta gefen kogi, waɗannan su bi ta nan, domin wanda ya riga ganin adu ɗin in akwai shi, to sai ya zo ya sanar da wanda ba su suka fara gani ba. Fa bainama ana ma ashabihi, yace ina a wannan yanayin ina cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fatadahaka ba'dhum ila ba'd, sai naga wasu su suna kallon juna suna dariya, suna kallon juna suna dariya. Sai na gane akwai wani abu. Da na ɗaga kai sai na ga ashe sun hango himaru wahshin, jakin daji, ba jaki na gari ba, wanda yake shi halattacce ne. Wato akwai wata ƙa'ida a ilimin usul, idan aka kira abu da sunan haramtacce, to ya haramta ko bai haramta ba? Idan aka kira abu da sunan wani abu, shi ma ya zama irin wancan abin ko bai zama ba? Wannan matsala ce ta saɓani mai girma sosai. Kaga asalin abin da muke da shi alhimarul ahli ne, jaki ko? To ga kuma wani a daji alhimarul washi, amma shi halattacce ne. To amma wannan ta saba da ka'idan ta su malaman Shafi Hanafiya, wato shine qiyas na suna. Idan aka yi kiyasin sa akan, ana kiyasin shin ma ko ba a yi al-ismul mujarrad haka ko al-laqab, ana kiyasin sa kamar yanzu misali a ce khinzirul ma'i, khinzirul ma'i, kiran shi khinzir ɗin nan. Ka san al-Imam Shafi'i an taɓa tambayan shi akan bawalin, ina jin bawalin dabba ne, aka tambaye shi kan hukuncin shi, ya ce bai halatta. Aka ce saboda? Ya ce la'annahu bawl. Wato inda ba ne ya ce nufi ana ta'alil da shi, ana ta'alil, hal yu'allu bil ismi laqab? Ya ce la'annahu bawl, ce saboda bawl ne. Wannan matsala ce ba tana da dai dan faɗi, amma tana da muhimmanci. Wato al-ismu mujarrad kawai ai ta'lil da shi. An ce khinzir, shi shikenan cewa khinzir ya mayar da wannan khinzirul ma'i din haramtacce kamar khinzir din gida, ko kuma abin da za a fi ganewa da aka ce, kaga a wajen malaman Shafi'iyya khinzirul ma'i haramtacce ne, dorinar ruwa, aladar ruwa haramtacce ne. Dalilin su sunan shi alade, la'annahu khinzir. Ka tambaye su, ina fata an fahimta ko? Imam, in ka tambaye su misali dalilin saɓani a cikin sallan janaza, in ka ce ma malaman Shafi'iyya me yasa kuka ce dole sai an karanta Fatiha a sallan janaza, ko malaman Hanabila, sai su ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Ai sunanta sallah, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu sallah, gali annaha salatun. Duk da malaman Shafi'iyya ba Ahnaf ba ne, amma su ma ta'allalu bi misli illatihi ko la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. To kuma wannan sallah ce, saboda sai an karanta Fatiha. Amma malamin Malikiya zai ce maka a'a, Wannan ba sallah bace, shi yasa ba a kiranta sallah sai mudafatan. Sai dai a ce mata salatul janazati. Salatul janazati, ba a ce mata sallah kadai. Ko? Saboda haka ba sallah bace. Dan haka ba sharadi bane karatun Fatiha kamar yadda yake a cikin sauran salloli. In ka tambaye su a nan, su Ahnaf, me yasa to ga himarul wahshi ba haram bane? Za su ce maka taksisul illa ne. Nassi yayi taksisin wannan illa, domin nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nassi ya halatta cin himarul wahshi, saboda haka ya fitar da shi daga cikin wancan illan ne, amma har yanzu ana nan za a iya ta'alili bil ismil laqab. Haka dai yadda suke bayanin su. Yace sai na ga himaru wahshi, shi jakin daji din. Fahamaltu alaihi. Hadisin ya zo da wasu lafuza da yawa. Na nemi doki na, na hau, na ce su miƙo min sauɗi na, suka ƙi, na sauko, na ɗauka, na koma, na hau dokin, na je wani wurin ma humur ne. Sai na jefe su, na sami wani atan daga cikinsu, ‘yar mace haka guda ɗaya ƙarama, na same ta, na soke ta da mashi na, na kafe ta a nan inda take, watan bata motsa ba kenan. Shine fantal fa hamaltu alai fa ta'antuhu fa athbattuhu, watan na soke shi da mashi, nan take ya faɗi a mace a daidai wajen. Wasta'antu bihim, na nemi taimakon su su taimaka min in ɗauko shi mu gyara, suka ƙi. Mu gyara shi, mu yanka, mu gyara. Fa abau an yu'inuni, suka ƙi su taimake ni. Amma kuma da na gyara, na haɗa wuta, na soya, na gasa, sai kuma suka zo suka ci. Fa akalna min lahmi, ya yanke duka sauran magana, sai muka ci tare da su kuma. Wa khashina an nuqtata'a, sai muka ji tsoron manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana nisa, abokin gaba ya shiga tsakaninmu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama mu samu mun yi ilhaqi luhut da shi ba. Fa talabtu nabiyya, sai na ƙara sauri dan in sami manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ɗaya dai in tambaye shi hukuncin cin da suka yi. Na biyu kuma in same shi dan roƙi ya ɗan jira su ma su iso dan rak ɗin ya tafi tare. Arfa'u farasi sha'awan wa asiru sha'awa, watan ina gudu wani lokaci, wani lokaci kuma ina tafiya a hankali. Falakitu, watan dai yana nuna yana gaggawa dan ya sami manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina tafiya a guje, in nayi gudu sosai in dan yi tafiya a hankali, in ƙara tashi da gudu. Falakitu rajulan min Bani Gifar fi jawfil layli, sai na gamu da wani mutum daga Banu Gifar a tsakiyar dare, na ce mashi: "Aina taraktan nabiya?" Ya ce: "Yaya, ina ahadinka da manzan Allah, da yaushe rabonka da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam?" Qala: "Taraktuhu bi ta'ahuna." A wannan lafazin yana da lafuzza da yawa, ta'ahin, ta'ahun, duka dai watan wani waje ne, yana nan a wajen da ake ce mafuruk a tsakanin Makka da Madina. Wa huwa qa'ilun as-suqya, kuma zai sauka domin a yi ƙailula a daidai as-suqya. Watan ta'ahun ɗin tana kusa da as-suqya ne, as-suqya ɗin waje ne, ta'ahun waje ne. To zai sauka a yi ƙailula a daidai as-suqya, watan tun jiya daidai lokacin ƙailula kenan. Fa qultu: "Ya Rasulullah," watan yana nufin sai na je can na same shi a ta'ahun ɗin, kawai ya yanke ni. Na sami sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ce: "Ya Rasulullah, inna ahlaka yaqra'una alayka salama wa rahmatallahi," aw riwayan gabo barakatihi. Suna karanta maka sallama da rahmar Allah, suna gaishe ka. Innahum khashu an yuqtata'u dunaka fantazirhum. Sun ji tsoron a wani abu ya shiga tsakaninku, ko ruwa ko abokin gaba ko wani abu, ya zama sun an yanke, ba su iso inda kake ba. Saboda haka, ya Rasulullahi, a jira su. Sannan kuma na ce: "Ya Rasulullah, asabtu himara wahshin, ya Rasulullahi, na farauci a wannan jakin jeji din, wa indi minhu fadila, kuma ina da saura a ciki." Yana sauri ya kawo ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi da shi sallallahu alaihi wa sallam. Ina da ragowa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wanda suke tare shi: "Kulu," yace, "ku ci." To kaga yana mashi ya halatta kenan wanda yake cikin ihrami ya ci abin da wanda yake halal ba muhrimi ba ya farauta a cikin lokacin ihrami ɗin. Wahum muhrimun, alhali su suna cikin yanayin ihrami. Za mu tsaya haka nan saboda ina da magana biyu, kuma a ɗaya tambayar malam suna da muhimmanci ƙwarai a wajena. In Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu ci gaba. Akwai hukunce-hukunce da yawa a nan wajen, sai dai abin da Allah ya tunar da mutum ya iya bayaninsa cikin ɗan abin da ya sani kaɗan daga dubban da bai sani ba. Allah ya taimake mu. Wato jiya wani ɗan uwa, don Allah ina son mu fahimci wannan maudu'in da zan magana da kyau, saboda ina ta magana a kai amma kaman maganar ta kasa, saƙon ya ƙi isa yadda ya kamata. Wani ɗan uwa babban ma'aikacin banki ya kira ni cewa a taƙaice dai ga wasu mutane suna amfani da sunana a matsayin su ne ni, suna aika ma mutane cewa su ba da taimakon kuɗi a za a yi wasu ayyukan addini. Dan hanyar da ya yi mun ma tura mun wani namba ya ce akar maka layi sharaban kai amfani da wannan layi. Na ce ai wannan ba layi na ba ne. To sannan sai ya ci gaba da mun bayani. To ƙasa da wata ɗaya da ya wuce kuma, ɗaya daga cikin manyan limaman masallacin nan kuma babban sakataren Jama'atu Nasrul Islam, yayanmu a Professor Khalid, ya kira ni shi ma cewa ɗaya daga cikin shugabannin, ana cewa hafsan hafsoshi ko ɗaya daga cikin hafsan hafsoshin sojojin Najeriya, shi ma irin wannan an yi masa, wasu sun kira cewa su ne ni, har ya ce ga yanan zuwa ma ya ɗauko saƙon zai zo ya kawo musu. To amma sai ya kira shi wannan bawan Allah cewa ya tabbatar, da ya ga number ya ce wannan ba numban sa ba ne, amma bari ya kira ni. Ya kira ni, ya haɗa mu a conference, muka yi magana. Ni ban san wannan maganan ba, ban san ta ba, ban san asalin ta ba. A kafin nan ɗaya daga cikin manya manya sosai a babban bankin ƙasa, Central Bank, ya kira ni kwanakin baya, shi ma the same number, cewa ya turo min, me suna abin, ya turo min evidence na biyan kuɗi, receipt teller, cewa akar magana ga saƙon nan an tura. Ni ce wani saƙo? Ya ce a'a, ba kai ka rubuto wannan wasiƙan ba? Sai turo min wasiƙa, ga wasiƙa an rubuto ana neman taimako, za a taimaki marayu kaza kaza kaza, gashi ya ma tura kuɗi. A'a. To ni na faɗa amma mutane suna ganin kaman wasa nake. Na faɗa na maimaita, ni ba na wannan abin. Ban ce a aika wa mutane su taimako laifi ne ba, ban ce ba, amma ba na yi, ba layi na ba ne, ba na aika wa mutane, ba na aika wa mutane cewa su ba da taimako don ai wani aikin addini. Ko da gasken ma ba na yi kwata-kwata, ban imani da yin aiki ta wannan hanyar ba. Abin da na imani da shi, ina da wasu ɗaiɗaikun mutane wanda in ka haɗa su ba su fi biyar ko bakwai ko ba su kai 10 ba. Waɗanda waɗannan mutanen sun yadda da manufofina da nawa da nasu iri ɗaya ne, suna shirye duk wani abu na wasu shigo mu yi tare, ko menene, sai dai in ba su sani ba. Ina fata an fahimta. To, waɗannan mutanen duk aikin da nake buƙata sun ishe ni su taya ni mu yi, kuma ba ma'aikacin gwamnati ko ɗaya a cikinsu, ba ɗan siyasa ko ɗaya a cikinsu. Ya kamata a gane wannan, don haka ni ba ni da alaƙa da neman komai daga wajen wani ɗan siyasa ko wajen wani, ba ma'aikacin gwamnati ko ɗaya, ba ɗan siyasa ko ɗaya. Masu ganin muna Abuja 'yan siyasa sun riƙe mana kai, ba haka ba ne. Ko ma'aikatan gwamnati, manyan gwamnati sun riƙe mana kai, ba abin da ya haɗa ni da wani ma'aikacin gwamnati ko wani ɗan siyasa ko ɗaya da nufin in roƙe shi ya ba da wani abu. Wallahi azim ban taɓa yi ba, Kuma ba na zaton zan yi a gaba. Ina fatan an fahimci wannan. Ba layi na bane, ba layi na bane. Ban ce ɗan siyasa in ya kawo da kanshi ya bani ba zan karɓa ba, amma ban taɓa miƙa masa hannu in ce ya bayar ba. Ban taɓa miƙa wa wani ma'aikacin gwamnati in ce kawo ba dan za a yi wani aikin addini, komin girman aikin addini. Baya tsari na. Kwanan nan an ba mu babban masallaci, babba ƙwarai, a jihar Jigawa, an fara gina shi, an kai level babba. Ko awa ɗaya ba a yi ba, ko awa ɗaya ba a yi ba. Nema waɗannan mutanen su biyar tare da wani na shida wanda da kanshi ya ce shi ma yana so ya shigo. Text message, ga masallaci an bamu, kai za ka yi kaza, ni zan yi kaza, wane zai kaza, wane zai kaza. Dukkan su ba kowa cewa Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. To wanda yake da wannan, mu a haka muke aikin mu cikin rufin asiri, ba mu launching, ba mu bara, ba mu sa account number a wani waje cewa a turo taimako, baya tsarinmu. Ba mu shigo zuwa hukuncin me yi menene hukuncinsa ba, amma ni ba na yi. Ina fatan an fahimci wannan, a gane da kyau, baya cikin tsari na. Don haka don Allah, falyuballighi shahidul ghaiba, wallahi wallahi ba ni bane, ban san masu yi ba, ban san ya ake yi ba, baya cikin tsarin yadda na yi imani da aiwa addini aiki. Wannan project ɗin masallaci hundreds of millions ne za a kashe, ba wai naira miliyan 10 ko 20 ba ne kuɗin, ɗaruruwan miliyoyi ne, amma ko awa ɗaya ba a yi ba an haɗa kuɗin. Kowa zan yi, zan yi, zan yi, shikenan, zan yi abin da aka sa ni in yi. To wanda yake da wannan gatan, jama'a, baya buƙatan bara wajen kowa. Don haka don Allah a gane wannan, a gane wannan baya cikin tsarinmu, ba mu yi, kuma muna fatan ba za mu yi ba a gaba. Ba mu zuwa neman kwangila, ba mu zuwa neman taimakon ginin masallaci, ba mu zuwa neman taimakon ginin makaranta, ba mu zuwa neman taimakon ciyar da marayu, ba mu yi. Duk wanda ya ji an yi waya an ce ni ne ɗayan waɗannan ko neman kowane irin taimako, ko ga kanmu ko ga wani, dan ni ba wakilin kowa ba ne. Duk wanda ya zo wajena wai in roƙa mashi al'umma su yi masa wani abu, to ya san cewa ya zo wrong place. In ina da shi zan yi, idan ɗayan waɗannan jama'an nawa yana da shi zan iya neman yayi, amma in ba mu ba, wallahi ba ni ba, nan bane, ya canza waje, ya canza waje. Ba zan tashi a masallaci ina roƙo ba, ba zan rubuta wa wani wasiƙa ko mutane wasiƙa su zo su taimako ba. Allah bai ɗaura mun wannan ba, ba zan yi ba. Kuma ana abubuwa, mun gode wa Allah da ya shiryar da mu zuwa gare su na ban mamaki, ba tare da an buƙaci bara wajen kowa ba. So ba ma yi, ba ma yi, ba ma roƙon kowane ɗan siyasa dan Allah, ko kowane ma'aikacin gwamnati, ko kowane mai kuɗi, ba ma yi. Kuma waɗannan mutanen har rige-rige suke yi. Ko sati ɗaya ba a yi ba, ɗaya ɗan uwan ɗaya daga cikin waɗannan ya kira ni a waya, ya ga wani project na tura masu, duk da fa da ma taimakon su cikin project ɗin, amma yana magana shi ɗan uwan nasa ya ce mashi wannan aikin fa ya fi ƙarfin akaramakallah, ya wajaba mu shigo a yi tare da mu, mu sa ƙarfin mu, babban biloniya ne. Na ce a'a, wallahi tallahi ku bani ni zan yi, ku bani nan da wata 6, in na kasa kwa shigo, amma yanzu dai zan iya, su bar ni. Saboda haka har layi ma muna da shi, ba mu yi exhausting abin da muke da shi ba, balle wallahi ba mu yi exhausting ba, balle mu nemi taimako. Da haka da Allah a fahimci wannan, a fahimci wannan. Mu ba ma buƙatan wani ya zo ya ba mu kuɗi ko mu roƙi wani, ba mu buƙatan mu roƙa ya zo ya kawo ma, in ya kawo kawai ihsani ne, ba dan wai darura ana buƙata ba, ba dan ana buƙata ba. Muna da hanyoyinmu da muke abu, muna da hanyoyinmu da muke abu, kuma za mu ci gaba da bin wannan hanyoyin ba tare da mutane, saboda ba su saba yi a haka ba, ba su saba yi a haka ba. In sai ga wani yana yi, ba su saba Su sayar da gidansu su yi aikin addini ba. In suka ga wani ya yi, sai su ɗauka daga waje aka turo masa kuɗi, ko 'yan siyasa ne suka ba, saboda a ganin su kawai duk ba wani mai iya yin abu sai ɗan siyasa, sai gwamna ko shugaban ƙasa ko kaza. Ba haka bane wallahi, mu ba ruwanmu da abinsu wallahi, ba abin da ya haɗa mu da shi. Ya kamata a fahimci wannan da kyau. Allah ya taimake mu. Don haka don Allah, don Allah masu wannan abin su daina, kuma masu bayarwan su bari. Wallahi ba ni nake aikawa ba, ba ni da alaƙa da wannan abin ta kusa ko ta nesa, ban da alaƙa da shi. Tambayan ɗan uwa akan shin za a iya, na ce ya bani dama zuwa yau, saboda magana tana da muhimmanci a wajena, tana da muhimmanci ƙwarai. Shin za a iya a kamar makaranta ko wata institution ta sanya wani service, ya ba da misali da kamar umra, cikin kuɗin umran ta ɗan ƙaƙƙara wani abu, ta ɗan ƙara wani abu, sai ya zama wannan ƙarin sai a saka a account ɗin institution, a riƙa ayyukan institution da shi? Ba za a iya ba ne. A ganina wannan yana cikin mafi dacewan hanyar financing ayyukan addini. Ba kawai ina cewa ya kamata a yi ba, yana cikin mafi dacewa hanyoyin da ya kamata a bi don financing ayyukan addini. Kuma ni, wa a'udhu billahi min kalimati ana, yana cikin, zan iya cewa babu abin da ya taimake ni kamar gane wannan a aikin addini, watan a yanda ake funding projects na addini. Da haka ina goyon baya da ƙarfi, da ƙarfi duk abin da kuke da shi, domin a baya kafin 2014, watan 2014 na haɗu kusa ƙwarai da mutanen Hizmet, wanda su suke da Nile University da sauran project ɗinsu da an san su a ƙasa. To kafin na haɗu da su, yanda muke aikin addini shine wanda muke tare 'yan zawiya guda mu riƙa karo-karo ya mu ya mu. Wannan abin da za a ce me kake so a cikin ayyukan da ka yi, da za a dawo maka da jiya yau ka cire shi, da na cire wannan. Law istaqbaltu min amri mastadbartu, da zan dawo da jiya yau, da na cire wannan, saboda ya bani matsala ƙwarai, ya sa na ga baƙin wanda bai kamata in ga baƙin su ba. Na damu, ya sa min damuwa a zuciya cewa mutum da kanshi zai ce duk wata zan riƙa ba da naira 5 kuma ya ƙi bayarwa. Duk wata zan riƙa ba da naira 10 kuma ya ƙi bayarwa. Kuma ya mu ya mu ne waɗanda nake ganin cewan ya kamata su yi, saboda dalilai da yawa. Wannan kuɗin su zai amfana ba ni ba, amma ba za su yi ba. A wancan lokacin ni daga cikin abin da nake yi, har aiki nake zuwa in yi, ina malamin jami'a, har aiki nake zuwa in ɗauki visiting lecturing a wata jami'a don albashin a riƙa sawa a wannan account ɗin. Wato muna aiki don albashin a riƙa turawa wannan account na wannan hidiman daga cikin awoyina. To amma daga 2014 sai Allah ya haɗa ni da mutanen Turkey. Sai na ga yadda suke abinsu. Sai su zo su yi makaranta, su sa air condition, su sa kaza, su sa aji mai kyau, su tsawwala kuɗi. Amma na wanda zai iya ne, ba su ce dole ga kowa ba. Wanda zai iya ya zo, amma kuɗin nan mafi yawan shi yana tafiya ne kuma zuwa ayyukan addini. Kila idan suka sa naira 10, cikin naira 10 nan kila naira 4 ko 5 ko 3 yana tafiya ne cikin wasu ayyuka daban na addini. To na kwaikwayi wannan daga wajensu, kuma ya Haifar min da ‘yanci mai girma a cikin buƙatuwa zuwa ga sai na buƙaci wani, duk da yanzu na ce ina da mataimaka. So duka maganganun suna da alaƙa da juna. Don haka na yi imani da shi, na yarda da shi, ina da makarantu da yawa. Wannan makarantun da yawa, kuɗin da ake sawa na makaranta ba shine kuɗin makaranta ba. Akwai kuɗi a ciki na aikin addini. Waɗannan waɗanda suka ƙi saka naira 5,000 5,000, sai ga su da kansu suna saka 30,000, 40,000, suna biya wa ‘ya'yansu kuɗin makaranta. Kuma yana tafiya wancan account ɗin da suka ƙi funding. Ƙila ma 100,000, ƙila fiye ma da haka. So ya taimake ni matuƙa, matuƙa, matuƙa da gaske. Ya zama wato mafi yawan ayyukan da ake yi ana iya yi daga wannan account ɗin na raran abin da gangar muka ƙara a kuɗin makaranta don ya tafi account ɗin ɗaukar nauyin marayu da ilimin mabukata da sauran services da ake buƙata. Da haka ina ba ku shawara, ba ka bukatan ka roƙi kowa. In kana da service da za ka iya bayarwa, ka sa mashi wani kuɗi a ciki. Ina da travel agency, shikenan zan iya samar da ƙima mudafa. Menene ƙima mudafa? Added value. Added value. Zan iya samar da wani added value ga wannan abin, amma ba muƙabil kuɗi ba. Kuɗin in na ƙara, ainihin kuɗin umran kowane mutum ɗaya miliyan 3 ne, amma zan yi wasu dabaru da service ɗina zai zama ya yi worthing miliyan 3.5 ko miliyan 4. Miliyan 1 gaba ɗaya zai tafi account ɗin marayu kaza, ko account ɗin gina masallaci kaza, ko account ɗin gina makaranta kaza. Za ka yi mamakin cash flow ba tare da ka roƙi kowa ba. Za ka ga aiki na yuyuwa, kuma mutane suna can suna zaton cewa da ƙasan waje ake funding ɗinka, ko gwamnati, 'yan siyasa ne ko gwamnatoci ke baka. Shi dai muhimmi ya zama abin da kake caji ya yi worthing wannan hidimar. Hidimar ta yi worthing nake nufi. Ina yawan shajja'a, wato ƙarfafa masu mu'assasat na addini akan su samar da irin wannan, zai taimake su ƙwarai. Za su yi mamaki, za su yi mamaki yanda za su wadatu da
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
Wancan shekarar ma
أشهد أن
kuma na sha tambayar kana da namba na, sai ka ce na ce ka tura min text, ka ce ka tura min text. Ina namba na?
أشهد أن محمدا رسول الله.
Ina text da ka tura?
أشهد أن محمدا رسول الله.
Ka tura ma.
حي على الصلاة.
This time ka tura ba da zan zo na tura ma.
حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
La ilaha illallah sayyidina. Mutane za su ce kasuwanci kuke yi, za su ce kaza, saboda suna zaton duk abu na mu'assasan addini sai yayi arha, sai yayi sauƙi, ya fi na kowa sauƙi. Ba wanda ya ce haka. Ba wanda ya ce kasuwanci haramun ne. Ba wanda ya ce dole sai naka ya fi arha. In ba ya son naka, ya je ya sami wanda ya fi masa arha. Kai dai ka yi ƙoƙari ya zama abin yana da nagartan da ya dace. Akwai mu'assasat, ba wai mu'assasat ɗin waɗanda ba musulmi ba a ƙasar nan sun yi nisa cikin wannan. Da wuya ka ga babban coci wanda ba su da real estate company nasu, ba su da kamfanin kaza, ba su da kamfanin kaza, hotels nasu. Yanzu ba ga babban masallacin ƙasa ba, ga me sunan shi, babban cocin ƙasa ba? Da ka shiga nasu za ka ga babban hotel yana. Mun san ya aka yi da komai da komai. Hanyar samu sun yi ƙoƙari sun samar da wani hanya da to mu ma masallacin wani ya ce ga shopping, to ba laifi, ga shopping complex mun faɗa mu ma. So ana son wannan, ana son wannan dabara ce. Akwai ƙungiyan, amma waɗanda ba musulmi sun yi nisa, sun yi nisa. Ba wata coci a ƙasar nan babba wanda ba ta da kamfanoni ba iyaka ƙarƙashinta na abubuwa daban-daban daban. Kuma cikin abin da ake samu, kila ma gaba ɗayan shi mallakan cocin ne, kila a'a an buɗe hannun jari, mutane sun shigo da shi, amma komi aka samu akwai percentage da yake tafiyan wa wannan mu'assasar ta addini. Idan muka tsara abu ta wannan hanya, za mu yi mamakin ‘yantuwan da za mu yi. Kuma matukan ba mu sami wannan ‘yancin ba, za mu ci gaba da zama abuwak. Menene abuwak? Me buk? Kakaki, bututu, kakaki na mutanen duniya. Abin da suke so shi za mu faɗa, abin da suka yi mana raɗa shi za mu ɗaga murya mu faɗa. Ba mu isa mu faɗa abin da ba sa so. Wai ka kalli, wai ka ce wai mutum ya kalli iri na ya ce wai 'yan siyasa ke funding ɗina. Ɗan siyasa zai funding iri na? Wallahi ba zai yi ba. Wallahi ba zai yi ba. Saboda shi yana da sharaɗinsa, abin da yake so, wanda zai faɗa wa duniya abin da shi yake so. Ba wannan makhlukin da zai mallaki sautinmu sai abin da yake so za mu faɗa, babu shi wallahi. Ina fatan an fahimce ni. Saboda haka daga cikin ko mafi girman dalilin wannan ‘yancin shine ka dammana ma kanka hanyar tuwo, ka dammana wa mu'assasanka hanyar ginuwanta ba da hannun waɗannan mutanen ba, da su ko ba su ya zama za ta iya rayuwa. Ina fatan an fahimce ni. Wannan magana tana da tsawo. Ina yawan sanya maudu'a in ce wannan maudu'in ya kamata a yi wata muhadara ko wani workshop ko wani me ake cewa, wani public lecture akan shi. To wannan na cikin irin waɗannan abubuwa. Idan mu'assasat za a ji, wata rana na yi interview da BBC, bayan sun gama min tambayoyi, ni na roƙi na ce su tambaye ni wani abu. Ni na roƙa. Wannan abin shine ya ya kamata aikin addini ya kasance yanzu a wannan zamani. Ni na roƙi mai tambayar, na ce ina son kai mun wannan tambayar, saboda ba abin da yake cin mun zuciya, nake son al'umma su gane kaman ya ya kamata al-mu'assasatu diniyya, religious institution, ta kasance a ƙarni na 21. Daga cikin mafi girman abin da nake so ta samu kuma nake ganin ya wajaba ta samu dan ta iya ada'in risalanta shine al-istiqlalul maddi. Kar ya zama da wani wanda yake turo mata check ko yake ɗaukan nauyinta, musamman ɗan siyasa ko wani haka wanda zai zama da san ran shi wannan mu'assasan take karewa. Ya za ta yi ta zama tana da cikakken istiklali? Har yanzu ni mu'assasa ta, ni ɗin nan employee ɗin kaina ne, ni ma'aikacin waƙafi na ne. Ban san ko an fahimta ba. Ni Ibrahim Makari ma'aikacin waƙafi na ne, kuma waƙafin nawa ne, ba wani ya ba da kuɗin aka yi ba, balle a ce wani ne ya tara kuɗi nake ci. Ni ne na investment na mai da shi waƙafi, na sa wa kaina albashi a cikin waƙafi, kuma albashin da ya ishe ni, ba sai na faɗi nawa ba, amma isasshe ƙwarai. Na.
Sannan malam, muna ƙoƙarin janyo hankalin ɗalibai haka Shine nan sai muka yi tunanin ko za a dinga yin autograph haka.
Mene?
Autograph. So kamar alal misali, mutum ya wallafa littafi, ya zo an sai da littafin, so ɗalibai suna son wannan mutumin, saboda haka za su so a ce sun ga kamar sa hannun shi akan littafin cewa daga wajen shi suka samu. Shin wannan ya halatta musulunci? Saboda na ji maganganu.
Eh, kima mudafa ne. Kima mudafa ne, ya sa hannu sun ba da ₦10, ₦8 a ciki ya shiga account ɗin mu'assasa Muslim Student Society ko abu mai kyau ne, kima mudafa ne. A ƙasashe har dinner ana shiryawa rana ɗaya kawai, sai a shirya, sai wani babban shahararre da mutane ke son haɗuwa da shi sai ya shirya dinner don marayu. Ko duk wanda zai shiga sai ticket $100 ko 200 ko 300, ko ya shirya public lecture. Wannan public lecture ɗin ba wanda zai shigo sai ya biya $100 kaza, amma har ƙwallo suna yi, ni ban ce ai ƙwallo ba, dan a haɗa kuɗi a taimaki mabukata. Ina fata an fahimta, duk abu mai kyau ne, banda ban ce ƙwallo ba. Amma za a iya shirya wani dinner, ga cin abincin dare ne, ai buffet mai tsada mai daraja, ainihin kiman shi bai wuce ₦10,000 ba, amma sai a ce dubu ɗari ɗari ne saboda za ka haɗu da wane da wane da wane a wajen. Duk kuɗin in an tara shi ai wa mu'assasan addini aiki. Abu mai kyau ne wallahi, abu mai kyau ne wallahi. Kai kaga za ka iya zuwa ka zo. Aka je aka yi wa duniyanci, balle yi wa aikin Allah. Shi kima manfa'a ba sharaɗi ba ne sai an sa masa wani kuɗi mu'ayyan. In zaka yi travel agency, ka ce za ka kai mutane umra, amma ainihin value ɗin miliyan 10 ne, amma kai naka miliyan 50 50 ne, saboda za ka yi kaza, za ka yi kaza, kuma suka yadda suka biya. Ba laifi, miliyan 40 ya tafi aikin addini. Ka yi musu wayo, sun ba Allah dole. Tunda in ka ce su ba da miliyan 40 ɗin, wallahi ba za su bayar ba. Ba za su bayar ba, sai ɗaya cikin 10 shi ne zai ba da. Amma in ka ce ga wani sabis ne, wani wanda ya haɗa da wata harka mai kama da wayewa da isa, za ga sun fitar da kuɗin bisa ha. In suka fitar kun masu wayo, sai ku sa kuɗin a aikin addini. Na. A ba ɗaya ba ne wannan, ai kafara ce ta jaza'u said.
Na'am, to shine kamar ita ma jaza'u sai za a iya ba da kuɗi tunda yanzu ga yanayin da ake ciki.
Ai kama kara ne kila. Amma ina yi maganar kima a wajen Abu Hanifa da yanda ya faɗi cewa kima zai iya zama maimakon ainihin a mithl ɗin. Shi mazhaban shi kenan, kuma ko a wajen malaman Malikiya ma idan ba mithl ɗin za a iya komawa zuwa kima. Illa dai kawai abin da ya fi shine kwatankwaci ɗin, ka yanka dabban, amma in ba dabban za a iya komawa zuwa kimanta. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina, salli ala sayyidina Muhammad fil akhirin, salli ala sayyidina. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك ومن النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.